Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato Alkur'ani mai girma la tantahi ajaibuhu. Abubuwan al'ajabi na Alkur'ani ba su a ƙarewa. Koyaushe sabon mu'jiza ake gani na Alkur'ani mai girma. Koyaushe jama'a na sake tabbatar da cewa wannan littafin Kur'ani maganar Allah ne mai girma da ɗaukaka. Koyaushe jama'a na sake tabbatarwa cewa wannan littafin Kur'ani gagara badau ne, littafi ne da ba taɓa yin irinsa ba, kuma za sake littafi irin Alkur'ani mai girma ba. Wato wannan matashin da kuke kallo kusa da ni, wannan matashin ɗan ƙasar Misra ne. Wato gidan jaridu da yawa sun tattauna da shi, an yi hira da shi. Wato lamarin wannan matashin abin mamaki ne. Bebe ne, baya iya magana. Wato idan ana magana yana fahimta, yana ji, amma shi ɗin baya iya magana, bebe ne. Amma subhanallah, idan ya tashi karatun Alkur'ani kuma sai ga yana karatun Alkur'ani da sauti mai daɗi, kai sai gama yana kwaikwayon manya-manyan malaman Kur'anin duniya, amma fa bebe ne, baya iya magana. Allahu akbar. Ɗan uwa, ku saurare sa ku ji yadda yake magana sa. Bebe ne, baya iya magana, ku ga yadda yake magana.
معينة خلتك تبقى كده؟
يفتح المصحف وهو نايم. أخ جاله مع حضرتك اللي أنا ذكرتها يعني.
To ƴan uwa, kun ga da yake maganar sa ko bebe ne, baya iya magana kwata-kwata, baya iya magana.
ترجم لي
Amma idan ya ɗauki Alkur'ani, idan ya fara karatun Alkur'ani kuma sai ku ga abin mamaki, yana karatu da sauti mai daɗi, yana kwaikwayon manyan malaman Kur'anin duniya. Ku ji kuma da yake karatun Alkur'ani, baya fa iya magana, ma ku ji da yake karatun Alkur'ani kuma.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allahu akbar. Wato wannan shine Alkur'ani gagara badau, littafin da ba taɓa yin irinsa ba. Abubuwan mamaki na Alkur'ani ba su a ƙarewa. Koyaushe mu'ajiza sabo ake gani tattare da Alkur'ani mai girma. Wato akwai wani malamin da taɓa sauraro, malami ne a ƙasar Saudiya, yake cewa akwai wani matashin da ya haɗarin mota, da ya haɗari sai shiga gaibuba, ya shiga gaibuba bai san ina yake ba. Wato ba abin da yake motsi a jikinsa sai numfashi kaɗai yake yi, numfashi kaɗai yake yi. Jikinsa gabaki ɗaya injuna likitoci suka sa masa. Wato wani na kula masa da numfashi, wani injin kuma na taimaka masa wajen cin abinci, ana sa masa abinci ta hanci. Wato ba abin da yake motsi a jikinsa. Wata ɗaya, wata biyu, har wata huɗu. Kai daga baya ma masu asibiti, likitoci suka dinga cewa mahaifinsa ya zo ɗauki wannan ɗan nasa ya fita da shi wannan asibitin, saboda mai usmin an ɗebe tsammani a kansa, suna ganin kamar zai sake rayuwa ba. Likitoci suka ce ana buƙatar injin da yake kai, ana so a sa wasu, mahaifinsa ya zo ya ɗauke sa, amma mahaifin na ta ja da baya, baya sun cire ɗan nan nasa, yana ganin dai kamar Allah maɗaukakin sarki zai taimake sa ɗan nan nasa ya farfaɗo. Likitoci suna ta takurawa baban, amma baban yana ta ja da baya. Wata 4 da nan asibiti ba abin da yake motsi a jikinsa. So daga baya sai nurse, wato likitar da take kula da ɗan nasa, sai ta ce masa ko nawa ya kashe kada ya fitar da ɗan nan nashi daga wannan asibitin, saboda mace ce ta ga idonsa ya motsi, ana sa ran zai samu sauƙi. Tunda ya ji haka kawai sai dinga kashe kuɗi da ya ƙi fitar da ɗan daga asibiti ɗin. To cikin ikon Allah wannan ɗan na samun sauƙi kaɗan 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 kaɗan, yana samun sauƙi, yana warwarewa, har dai Allah maɗaukakin sarki ya taimake sa ya warke gabaki ɗaya, ya warke ya samu lafiya, ya dawo yana rayuwarsa normal. To wannan malamin da yake bada labari yace sunan yaron Muhammad, matashi ne, ya san yaron, yace sai yace wa baban yaron ya kawo masa wannan yaron, saboda yana da buri dama ya tambayi waɗanda suke shiga gaibuba, wanda suke shiga irin wannan yanayin, idan ana wato abubuwa kusa da su suna ji, Wato motsi ne ba su iya yi, magana ne ba su iya yi, amma suna jin abin da ake kusa da su ko ba su ji? Yace dama yana da buri ya samu wanda ya shiga cikin wannan yanayin don yayi wannan tambayan ya ji. Tunda ya ji wannan matashin ya farfaɗo, wannan malamin ya ce sai ya ce wa mahaifin yaron ya kawo masa yaron, sai aka kawo masa. Sai ce masa, ya Muhammad, lokacin da ka shiga wannan yanayi na gaibuba, ba abin da yake motsi a jikinka, kana nan a kwance kawai kamar mace ce, shin abin da ake kusa da kai kana ji, amma kai ne baka iya magana, baka iya motsi, ko baka jin abin da ake kusa da kai? Sai wannan matashin ya ce, wallahi duk abin da ake kusa da ni, ce ba abin da nake ji. Yace ni ban san ma a wani duniya nake ba, ba abin da nake ji. Yace amma wani ikon Allah, idan aka zo ana karanta Alkur'ani, saboda lokacin da yake asibiti din ana zuwa karanta masa Alkur'ani, ana masa ruqiyya. Yace idan aka zo ana karatun Alkur'ani, ya ce wallahi ina ji. Yace duk abin da ake ni ban san ma me ake yi ba. Yace bana ji, ban san a wani duniya nake ba. Yace amma duk lokacin da aka zo karatun Alkur'ani kuma, ya ce wallahi ina jin duk abin da ake karantawa na Alkur'ani. Yace ba abin da nake ji sai Qur'ani yayin da na shiga cikin wannan yanayi din. Allahu akbar. Wannan shine Alkur'ani, littafi mai albarka. Allah ta'ala ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wato wannan littafi ne mai albarka, dukkan wanda ya riƙe wannan littafin wallahi zai ga albarka a rayuwansa, zai ga albarka a rayuwansa. Wallahi duk damuwan da mutum yake ciki, duk kuncin da mutum yake ciki, yana ɗauko Alkur'ani mai girma yana karantawa, wallahi zai ji damuwarsa da kuncinsa ya talasha, yana wato yayewa, sai ka ji ma ka rabu da wannan bakin cikin gabaki ɗaya. Wallahi duk damuwar mutum, ga Qur'ani ku gwada ku gani, ku gwada ga Qur'ani ku gani, duk damuwar mutum idan ya karanta Alqur'ani kuma sai ji damuwan ya yaye. To wannan littafi ne mai albarka. In uwa mu riƙe wannan littafin hannu biyu biyu, mu sa wannan Alqur'ani ya zama shine gaba dai gaba dai a rayuwar mu, mu sa sai ya zama shine mai lamba ɗaya a rayuwar mu. Saboda Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Alqur'anu shafi'ul mushaffa, Qur'ani wato zai ceto ran tashi alƙiyama. Man ja'alahu amamahu, duk wanda ya sa Qur'ani lamba ɗaya a rayuwarsa, to qadahu ila aljanna, Qur'ani zai masa jagora ran tashi alƙiyama har zuwa aljanna. Wa man ja'alahu khalfa zahrihi, duk wanda ya yarda Qur'ani bayan bayansa kuma baya karatun Alqur'ani, baya kulawa da Alqur'ani mai girma, to sai ran tashi alƙiyama qadahu ila nar, Qur'ani ne zai masa jagora har zuwa wuta. Ubangiji Allah kare mu, Allah ba mu iko riko da wannan Alqur'anin mu da zuriyar mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.